Rahim wata kishiyar kashi na 36. Ci gaban labari. Sosai kaina ya ɗauki ciwo har ina jin kamar jiri ne yake ɗiba na daga zaunen da nake, sai kawai na silale akan abin sallar na kwanta tare da kutundunewa a cikin hijabi na. Hawaye ne ya silalo daga gefen idanuwa na, na sa gefen hijabi na na share tare da jan majina. Insha Allahu na gama kuka akan Bashir. Tun a baya ya kamata na fuskanci cewar ba ni ce a gabansa ba. Ya aure ni ne saboda wata buƙata ta ƙashin kansa, amma na ringa yaudarar kaina da cewa Bashir yana sona. Bashir na son ki Ma'u, akwai dai wani al'amari da ya tilasta faruwan hakan, amma Bashir ba zai sake ki yana cikin hayyacinsa ba. Bangaren zuciyata wanda ya bawa Bashir amanna 100% ya kuma raya mini, sai na ji kamar sauran ɓangaren na zuciyar tawa sun karɓi wannan batun. Girgiza kaina ne a fili tare da cewa ina, ba zai taɓa yiwuwa ba, ban kai wannan lalacewar ba. Bashir, ko kai ne autan maza, in Allah ya yarda na gama aure da kai. Ko san ka ne zai kashe ni, sai dai na mutu na sake zama da kai. Sai kuma na fashe da kukan da na kasa dakatar da kaina shi. Mami, ki yi haƙuri ki daina kuka, Amna da ban san lokacin da ta farka ba ta faɗa tana dafa da ni. Sai na tashi zaune na janyo ta jikina na rungume ta, na sake fashewa da wani kukan na gaske, dan dama ina da buƙatar wanda zai rungume ni na yi kukan a jikinsa. Sai da na yi mai isa ta kafin na rarrashi kaina zuwa sannan ita ma kukan take yi. Na tashi da ƙyar ta kama ni ta shiga ban ɗaki da ni. Na yi fitsari tare da sake sabuwar alwala kafin na fito ta shimfiɗa mini bargo akan inda na tashi. Dan na ce ba zan hau kanka da ba. Ni kaɗai na ringa juya a ƙasan don ko kusa bacci bai yi alamar ɗauka ta a daren ba. Ga wani ciwon mara da yake taso mini, idan ya murɗa sai ya lafa. Na san ba zai rasa nasaba da halin da nake ciki ba, shi ma ɗan ciki na yana taya ni baƙin ciki ne. Da safe ƙarfe 6 anti ta kira ni akan Aliyu da Jafar su je su karɓo musu abin karyawa. Ƙarfe 7 da 'yan mintuna sun gama shirin su tsaf na tafiya makaranta. Na ɗauko mukullin mota na bawa Aliyu kenan. Dan antin ta ce za ta kai su, muka ji ana danna mana ƙararrawa. Ku je maza, ina ga anti can, kar ku makara, na faɗa da ƙyar dan dauriya kawai nake yi, ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin jikina. Dama zuciyata gaba ɗaya a wani cinkula nake jinta. Suna fita Amna da bata raka su ba ta dawo da sauri tana ce min mami abi ne. Duk da yanayin da nake ciki haka na miƙe a fusace na bi bayan ta in ga dalilin da ya kawo shi. Kafin na fita har yaran sun gama shiga mota, banda Aliyu da ya kafe daga ƙofar gida. Na tarar uban yana cewa ba za ka shigo mu tafi ba, kana ɓata mana lokaci. Ni ku tafi kawai, ba zan je tare da kai ba, Aliyu ya faɗa kai tsaye ba tare da ya kalle shi ba. Bashir zai sake magana ne saurin katse shi da cewa sauke mini yara malam, waye nemi taimakon ka bare ka ce zaka kai musu makaranta? Ke Farida ku fito, ga anti nan za ta kai ku. Daidai sannan anti ta karaso gurin, ko kallon inda nake Bashir bai yi ba, sai ma faɗa da ya balbale Aliyu da shi akan ya zo su tafi, amma yaron nan ko gezo yana tsaye. A fusace ya nufo shi da niyyar ya ja shi, na yi saurin shiga tsakiyar su zan yi magana, anti ta ce da ni ya isa Asma'u, ku daina haka a gaban yara, kai Aliyu wuce ka tafi, ke kuma wuce mu je ciki. Kallo na Aliyu yayi cike da takaicin abin da anti ta yi min, na daga masa kai alamar ya je. Bashir yayi kwafa ya shiga mota, shi ma ya ja suka tafi. An ta kama hannuwa na muka shiga zuwa cikin gida. Haba anti, me yasa zaki yi min haka? Akan wannan dalilin, akan wani dalilin zan bashi yara na ya kai min su makaranta? Asma'u kenan. Ke Bashir ya saka, amma na fi ki jin takaicin abin da ya faru. Yara kuma karki manta fa ƴaƴansa ne, babu yadda za a yi ki raba shi da su. Baya ga haka yanzu ne ma zaki sakar masa nauyin su, don wallahi daidai da gishirin da zaki zuba masa a abinci daga yau sai Bashir ya siya. Duk wani abu da uba zai yi wa ƴaƴansa dole ki bar masa ya yi musu. Yanzu taimakon da kika yi masa a da saboda kina matarsa ne, yanzu kuwa ba za ki ci gaba da kula masa da yara ba tunda ya sake ki. Yanzu ki tashi ki je ki wanka, bari na koma na ɗauko miki naki abincin to ki ci sai mu je asibiti. Baki ga yadda kika zubge ba a dare ɗaya. Dan Allah dan Annabi ki sawa zuciyarki Asma'u haƙuri. Abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai mu kiyaye faruwar na gaba kuma. Haka ta fita ta bar ni, na miƙe ni ma duk zuciyata babu daɗi na shiga wanka. Sanda na cire pant ɗin jikina na ga kamar jini jini a ciki. Dama tun da kamar na ji zubar abu a jikina, amma ban mayar da hankali ba. Haka na yi wankan na fito a sanyaye. Doguwar riga na saka, na zumbula hijabi kamar mai takaba, ko turare ban iya sawa jikina ba. Na dawo falo na zauna shiru ina jiran marata, ina jin marata tana ta mintsina ta. Na haɗa kai da gwiwa, ba ka ce ni ce ma'unnan yar kwalliya da kyale-kyale ba. Tare suka shigo gidan da baba bai zauna ba, daga tsaye yi min sannu ya sake yi min gajeriyar nasiha ya wuce zuwa gurin aiki. Bayan ta raka shi ta dawo, ina nan na rafka uban tagumi sai da anti ta takura min kafin na iya shan shayi. Ina kurɓarsa kamar maɗaci, haka nake jin sa a bakina. Duk sona da dankali gashi yana tururi har wata hanta ta gasa mini sai kamshi suke yi, amma yau bana jin sun burge ni. Ban ji sun burge ni ba bare na ci. Sai faman bani baki take yi, ni dai jin ta kawai nake yi, amma hankali na yayi nisa daga inda nake. Sallamar yaya Abubakar ce ta dawo da ni hayyaci na. Cikin mintuna ya ƙaraso ciki da sauran shi, cikin mutuntaka suka gaisa da Anta Halima, yana ta yi mata godiyar yadda take kulawa da ni. Tace babu komai, ai ni kanwarta ce.
Ma'u yaya, babu dai wata matsala ko? Ya faɗa bayan da na gaishe shi. Sai na aje kofin hannuna na ce, babu komai yaya, amma fa shi ya tafi da yaran makaranta. Ni fa yaya ka gaya masa babu ruwansa da yara na, kawai ya fita daga sabgar su. To in banda abinki Asma'u, an taɓa raba yara da ubansa ne? Bashir fa kin riga da kun haɗu da shi. Babu ta yadda za a yi ki raba. Maganar kuma ya daina shiga sabgarsa ai bata mata so ba, dan yanzu ne ma zai shiga lamarin su sosai. An ki sani in har kika nuna masa kulafacin ki akan yaran nan, da wannan damar zai yi amfani ya ci gaba da kuntata miki. Idan kuma bakin shirya koma masa ba ne ba, ki ci gaba da karɓar wulakancin shi ba ne ba, to sai ki dage ku yi ta rigima akan yaran. Dan haka tun wuri ki cire maganar yara a ranki. Ki ko ɗauka kike yi ko babu ke za su rayu, kuma babu ki ɗauka ko babu ke za su rayu, kuma babu abin da zai same su sai abin da Allah ya kaddara. Abin da nake gaya mata kenan nima, ta cire wani zancen yara a ranta, tunda ma ga ki ga su, ko ya karɓe su ba kamar kuna gida ɗaya ne, dan bai isa ya ce zai kulle su ya hana su zuwa gurin ki ba. Haka ke ma idan a hannuwan naki suke ba za ki hana su zuwa gurin sa ba. Ni nan da kika ganni aikin sani tawa uwar tun ina shekara 3 ta fita daga gidanmu ta bar ni ina watan gaririya a tsakar gida tsakanin matan uba, babu takamaimai mariƙiya. Sannan babanmu ma ba mai jan yara a jiki ba ne ba, bare na samu gatansa. Uwata kuma ta yi min nisa a lokacin Maraɗi ta tafi ta yi aure, sai da na girma na mallaki hankali na sannan na je inda take. Amma ba gani ba ban mutu ba, kuma babu abin da ya same ni. Don haka ki share komai Ma'u, ki bar yaranki da ki bi yaranki da addu'a, ko a hannunki ko a hannun ubansu, Allah zai kula miki da su. Haka suka haɗu suka yi ta yi mini nasiha. Ni da jin su kawai nake yi, amma bana zaton akwai abin da za a faɗa min da zai sa na barwa Bashir yarana. Saki dai na saku, amma fa dole a bar min riƙon yarana, ko da ko zai sakar mini nauyin su gaba ɗaya zan ɗauka, zan ci gaba da kulawa da su. Wayata da na bari a ɗaki Amna ta kawo min ana ta kira, yaya Bilki ce. Na daga wayar na saka a kunne na, Asma'u abin da ya faru kenan yanzu anti Suhaima ta kira take gaya min. Amma wallahi Bashir ya cika butul wanda bai san halacci ba, ta faɗa cikin sanyinta. Sai na yi murmushi kawai na ce dan ban san abin da zan ce mata ba. Amgogo bata sani ba, Alhaji Karam ya ce kar a gaya mata, zai kira sa da kanta saboda kin san yanayin jikin nata yanzu bai kamata a gaya mata abin tashin hankali ba. Ta sake faɗa. Daga nan muka yi sallama tana sake jaddada min da na yi haƙuri, ki tashi yanzu ki samu ki kwanta, dan da ganin fuskar ki baki yi bacci ba, ni ma zan je yanzu zan karasa aikin da na zo yi, zuwa dare zan dawo insha Allah. Yaya Abubakar ya faɗa yana miƙewa. Yayi mana sallama ya tafi. Mintuna kaɗan an ta ce ita ma bari ta je gida ta ɗan kintsa guri kafin masu ɗaura gadon su dawo a gyara ɗakin gaba ɗaya. Sai na miƙe ina cewa barin ɗan kwanta ɗin to. Amna zo ki kwashe kayan nan ki saka su a kicin. Nan da kujera da niyyar kwanciya, anti ta yi saurin dakatar da ni tana cewa tsaya Asma'u, kar ki zauna. Kar ki zauna, na ga jikinki duk ya ɓaci. Da sauri na juyo da hijabin jikina na duba, sai kuwa ga jini nan sosai a jiki da yake ruwan ƙasa ne mai haske a gabana ya yanke ya faɗi. Dan ba period ba ne ba, sai dai idan cikin jikina ne yake zuba. Yanda ta ga rikici ne ya saka ta cewa lafiya ko dai da matsala ne? Akwai matsala anti, mu je asibiti. Dan Allah kafin cikin nan ya samu matsala. Ciki kuma dama ciki ne da ke, anti ta faɗa cikin mamaki. Ban ansa ta ba, na wuce ɗaki na canja riga da hijabin jikina muka fita. Clinic ɗin da yake cikin wajen namu muka je, dan gani nake yi kafin mu kai asibitin da nake zuwa ai cikin ma ya riga ya gama zirarewa. Muna zuwa suka ɗauki jini na kafin likita ya ce na kwanta ya yi mini scanning. Ya gaya mini cewa bari ne nake shirin yi. Ina gani suka saka min wata ƙwaya, ban ji wani ciwo sosai ba saboda cikin ƙarami ne sosai. Cikin ɗan lokacin abin da ya saura ya fita. Aka yi mini allura suka bani magunguna muka wuce zuwa gida. Ban ji daɗi ba dan da gaske na ƙwallafa rai akan cikin nan, amma fa na fawwala wa Allah dan shi kaɗai ya san dalilin yankewar igiyar aure na da Bashir a jiya. Sannan ya takaita mini iddarsa a kwana ɗaya kacal. Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a rayuwar mu gaba ɗaya. Hakan na wannan ranar jikina duk gaba ɗaya babu daɗi, cikin ƙuncin zuciya, musamman abin da ya zamar min duka guda biyu. Karfe 4 motar makaranta ta kawo yara, kafin sannan har an ɗauko gadajensu. Aliyu da anti ta gyara musu ɗakin kayansu da ba a gama jerawa ba jiya suna ƙarasowa komai ita da Amna suka ƙarasa. Ni dai ina kwance a ɗaki ina ta faman tunane-tunanen makomata, tun da dai yanzu na tabbatar da aure a tsakanina da Bashir ya ƙare, ko a gobe ina iya ɗaura sabon aure. Bashir kuwa bacci ya kwasa sosai da abin ya faru, tamkar babu wani abu da ya faru a gare shi. Karfe 5 na asuba ya farka, ganin babu Ma'u a gefensa yasa ya zauna yana jiran ta fito daga ban ɗaki shi ma ya shiga ya alwala. Dan an kusa shiga sallah, sai da ya shafa kusan mintuna 10 a zaune, jin shirin yayi yawa yasa ya miƙe ya kwankwasa ƙofar yana cewa wai me kike ta yi ne har yanzu baki fito ba, so kike na makara ko? Yayi shiru ganin ƙofar ta buɗe amma babu kowa a ciki. Tsaki yayi ya shiga ya ɗauro alwala ya fito, sai da ya kunna fitila ya ga yanayin da ɗakin yake ciki, sannan kwakwalwarsa ta tariyo masa abin da ya faru jiya.
Idan ya ce bai ji komai ba yayi ƙarya. Haka ya zura jallabiya ya kama hanyar masallaci shi kaɗai. Duk sai ya ji wani iri dan ya saba tare da Aliyu da Jafar da Abdallah suke zuwa. Haka ya dawo gida ya zauna a falo ya dafa kansa, yana so ya ga rashin kyautawar abin da yayi, amma zuciyarsa tana daɗa ingiza shi. Tana ƙara tunasar da shi laifin Ma'u ya ci gaba da gani har a zuwa lokacin. Wai me ta yi min nema? Ya tambayi kansa. Ba shi da mai bashi amsa. Yana neman kama shi, wani irin yanayi ne yake neman kama shi. Kawai ya miƙe ya shiga wanka dan baya so ya bawa zuciyarsa wata dama da za ta sa ya zargi kansa da laifi. Haka yayi wanka ya shirya yana ta tsaki, ga kayan duk a watsi. Haka ya tsinto wanda zai saka ya shirya ya sake fitowa falo. Babu abinci, haka zai riƙe yunwarsa, idan ya je ofis ya ci. Gashi daren jiya ma ba wani abincin kirki ya ci ba. Bayan ya ɗauki yaran suna tafa, a zuciyarsa yana ayyana da sun dawo dole su koma gidansu, dole su koma gidansa. Kwana ɗaya kenan ta fara saka musu wani abu a zuciyarsu a kansa, inda ya ina ga ya bar mata su, kila wata rana su ce ma ba shine ubansu ba. Haka ya sauke su a makaranta ya wuce ofis. Sai da ya fara tsayawa a wajen cin abinci ya sayi abinci ya zauna zai fara ci kenan Amira ta kira shi, dan yanzu kira sau uku take masa, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ina cin abinci ne idan na gama zan kira ki, ya faɗa bayan da suka gaisa. Kai amma yau ka makara, har yanzu baka fita ba, 8 ta wuce fa. Ko hutun naku ne bai kare ba? Ta faɗa da mamakin jin wai abinci ma yake ci yanzu. No, ina office, akai nake, a can nake karyawa yau ai, ya faɗa kafin ya kashe wayar. Ya san yanzu ci gaba za ta yi da yi masa tambayoyi. Ilai kuwa yana shiga hanyar office ɗinsa bayan ya gama cin abincin ta sake kira. Kamar ma ba zai ɗaga ba, amma da ya tuna yana so ya gaya mata ta shirya idan so samu ne zuwa jibi za ta taho, sai ya ɗaga wayar bayan da ya zauna akan kujerarsa sosai. Ya aka yi yau anti ta barka ka je cin abinci a office kuma ko bata nan ne? Ta faɗa da son jin gulma. Ba tare da ya amsa mata ba ya ce mata ki fara shiri, zuwa jibi zaki taho nan. A bazata abin ya zo mata, duk da ta san da zancen komawar tata, amma bata zata da wuri haka ba ne ba. Kuma ya aka yi mama ta yarda da tsarin su koma gida? Gida zai raba musu ne? Don haka cikin murna ta ce masa har an sami gidan ne yaya, ko antin ta yarda za ta dawo nan din? Shiru Bashir yayi, abin ya masa nauyi a zuciyarsa, yana kuma buƙatar wanda zai faɗa wa yadda sanyi. Don haka bai san sanda bakinsa ya subuce ya ce mata ba, ba ma tare da Ma'u yanzu, mun rabu. Duk yadda Amira take cikin farin cikin maganar tafiyar ta, lokaci ɗaya komai ya tsaya mata. Yaya kun rabu? Ka saki anti kake nufi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A garin yaya? Ta faɗa a tsakaninta da Allah, dan ko kusa ko alama ba abu ba ne ba da ta taɓa hasaso faruwarsa a lokacin. Duk da take kishi da Ma'u, ba ta taɓa yi musu fatan ya sake ta ita ta zauna ba. Ta san irin so da ƙaunar da ke tsakanin Bashir da Asma'u tun tana yar yarinyar ta, bata taɓa hasaso wani abu da zai kawo rabuwarsu ba idan ba mutuwa ba. Gaba ɗaya ma sai ta rasa me za ta ce masa. Haka suka yi sallama cikin ta a sanyaye ta ajiye wayar tana jimamin abin a ranta. Ke kuma lafiya kika rabka uban tagumi kamar wanda ubanta ya mutu? Adda da ta shigo ɗakin ta ajiye kayan shanya ta faɗa tana kallon Amira. Sai Amira ta janye tagumin da ta yi tare da cewa Adda, wani abin tashin hankali ne ya faru. Yaya yake gaya min yanzu wai ya saki anti. Amma ban taɓa sanin ke dai asararriya bace sallamammiya sai yau Amira. Saboda an saki kishiyarki shine kike rabka tagumi kamar wacce aka ce wa Murtala ya mutu? To don uwarki idan ba a sake ta ba ke ta ya zaki samu fawa a gurin mijin naki? Kullum kina raɓe kamar wata mara galihu. Wannan ai abin ki yi rawa ki yi shewa ne. Ta tafi ta bar miki gida ki yadda kika ga dama, bari ma ki gani. Ta takarkare ta rangada guda tare da cewa Allah na gode maka, mun ya da ƙwallon mangwaro mun huta da guda. Ai wallahi dama duk wanda ya ci tuwo da nemiya ya sha sai ya fara shiri. Yaushe zaki sai ki fara shiri, yaushe zaki tafi can din yanzu? Wai jibi ya ce Adda, ta faɗa a sanyaye dan ita fa gaba ɗaya ba ta cikin farin ciki dangane da sauƙin Ma'u. To bari ki ga in ba zama karɓo miki taimako, idan da wasu kuɗi a hannunki ki kawo na haɗa na je can ƙasan gidan su Mero. Wasu 'yan haya sun shiga, ta ce mini matar tana bori kuma ta iya aiki, bari ki ga na je na karɓo miki maganin ki tafi da na mallaka. Ai yanzu za a fara wasan, ita kanta na fi sai ta gara shayi ruwa ne wallahi. Ta yayi mi hijabi ta yi waje tana ci gaba da hamdala an saki Ma'u. Amira na zaune tana ci gaba da jimaminta Sa'ada ta shigo gidan, ita ma dai kamar Adda har da gudata ta ce yoke Allah ne ya kashe ya baki, sai ki tashi tsaye da kissa da kisisi na ki riƙe shi gam wallahi, ki kuma san duk yadda zaki kar a bar miki yara dan da su zaki yi zaman kishin in bata nan, ki ziga shi ya bata yaranta can su karata, ke kuwa ki samu guri ki zuba isarki yadda kike so. Baki ganni ba shi da yaransa sai dai in sun haɗu a gidan hajiyarsa su gan shi da kisisi na. Na hana ya ɗauko su, ban kuma fito fili na nuna ba zan riƙe su ba ne ba. Idan mun haɗu sai in yi ta jan su ina yaushe za su zo mana a gefe, shi kuma na yi duk yanda zan yi ko an ce su kwana ɗin ba zai bar su ba.
To ke ma haka zaki zama, dole ki koyi wayo da dabara, shine zaki ci ribar zama da shi. Haka ta ringa yi mata famfo da huɗubar tsiya. Amira kuwa ta hau kai ta yi zaman dirshan. Nan da nan ta warware wa Sa'ada, ta kwaso mata tarkacen magungunan ta, sannan suka fita kasuwa ta yi siyayya wasu abubuwan dan ya tura mata kuɗi bayan sun gama waya. Adda kuwa daga gidan yar borin gidan su da ta wuce, a tsakar gida ta saka kujera yar tsugunna bayan da ta kurɓi lemo mai sanyi da ta gani a hannun Naziru. Ta kwankwaɗe shi ta tayar da robar kafin ta kalli da ta ce, "Ke Nafi, na taɓa ki da arziki, me ya faru Adda? Tunda kika shigo daman fuskar ki ta nuna akwai labari mai daɗi." "Ke dai bari, bana dai Allah ya taimake mu mun yarda ƙwallon mangwaro mun huta da ƙuda," ta faɗa tana washe baki. "To fa ban gane ba, wani ƙwallon mangwaron dai aka yar?" Dada ta faɗa tana gyara zama. "Bashir mana, Allah ya raba shi da alaƙaƙai, an sakar mana kurwar ɗa ya saki Asma'u." Kamar saukar arada haka su da suka ji maganar, sai da ta kalli ɗakin Alhajin su Bashir tana fatan a ce bacci yake yi, dan da ta san da zancen da Adda ta zo da shi kenan ba za ta bari su yi shi a nan ba. Cikin ƙasa ƙasa da murya ta ce, "Adda, wannan wacce iriyar magana ce babu daɗin ji haka? Shi Bashir ɗin ne yake gaya miki ko wane ne?" Adda kuwa ƙara gyara zamanta ta yi, ta ware murya ta ce, "Ke da gaske fa, ɗazun nan ya kira Amira ya ce ta shirya zibi za ta tafi dan ya saki Asma'u. Kin ga ba ya zauna gida babu mace ba. Kai Naziru bai gaya maka ba ne ba? Ka siya mata tikiti ba ne ba?" Ta ƙarasa tana kallon Naziru da ya mutuwar tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Amma Bashir, amma Bashir, kai jama'a, wannan abu da me yayi kama da ta kwashi sallalami tana juya hannu, hankalinta idan yayi dubu ya tashi. Sai Adda ta saki baki tana kallonta tare da cewa, "Ke ban gane ba, murna ce ta sa kika rasa abun faɗa ko kuwa tunda dai na ga wannan abun da muka daɗe muna buri ne, kuma yanzu Allah ya tabbatar mana. Kin gani nan ma yanzu na je na karɓo abubuwa, wannan mantau ne yadda tunaninsa zai shafe ba zai ma tuna da wata ma'u ba, wannan kuma kafi ne na mallaka na ita Amiran, dan kin san ba haƙura fa Asma'un nan za ta yi ba, yanzu sai ki ji za ta dawo, tunda ba mu san saki nawa ya mata ba. Allah ma dai ya sa saki uku ne muga ta tsiya." Da dai babu bakin magana, ga tashin hankalin saki da aka ce an yi, ga wannan barbada da Adda take yi, ta tabbatar duk a kunnen Alhaji Ahmadu. Ita kuwa Adda da ta gama sobaɗaɗinta ta saka fainusa da duk jikinta ita ma yayi sanyi, ta zubo mata abinci. Ta tabbatar alhakin abin da su dadan suke yi wa Asma'u ne Allah yake rama mata akan ta. Gashi nan tana zaune kusan shekara 5 a gida bayan da kishiya ta ci ubanta sannan aka sako ta. Da ƙyar yanzu ta samu wani suka daidaita da shi, yanzu wannan ta kuma bullowa, kila akan ta za su sake ganin wata sakarya. Ita dai tsakaninta da wannan Adda sai dai Allah ya isa kawai. Masu saurare, duka duka nan za mu dakata, ku dakace ma shirin mu na gaba.